إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت، واجعلهن من آخر كلامك، فإن مت من ليلتك مت وأنت على الفطرة. تأملوا قوله صلى الله عليه وآله وسلم في هذا الدعاء العظيم: لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، لتعلم يقينا بتكرر معك هذا العلم كل ليلة عندما تأوي إلى فراشك، مجددا بذلك إيمانك ألا مفر لك من الله إلا إلى الله، فإن كل شيء تخافه تفر منه إلا الله عز شأنه وجل أمره سبحانه. فإن من عظم خوفه من الله فر إلى الله عز وجل، لأنه لا ملجأ من الله إلا إليه. هذا، وصلوا وسلموا رعاكم الله على محمد بن عبد الله كما أمركم الله بذلك في كتابه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال عليه الصلاة والسلام: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, hutubar mu ta yau ci gaba ne akan maudu'in makon da ya gabata, ita ce mas'ala ta ibada mai girma, wanda cikinta ake samun arziki da rabauta na duniya da lahira. Kuskure mata ke sa bawa ya taɓe, ya yi rashin arzikin duniya da lahira. Wannan mas'ala mai girma mai hatsari ta bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala ita ce ibada ta bawa ya gudu ya tafi zuwa ga Allah. Ita ce ibadatul firaru ilallahi azza wa jal. Ina yi wa kaina da ku baki ɗaya wasiya da jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mafi gaskiyan jin tsoronsa. Lallai bayin Allah, guduwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki al'amari ne wanda yake sabantuwa tare da dukkanin wani mumini. Wannan abu yana sabantuwa tare da shi da sabantuwan dare da wuni, domin lallai fitina da fitintunu suna riskan bawa, ababe da suke kawar da mutum, su juyar da shi, su tsaya masa akan hanyansa ta sawaba. Su ma waɗannan ababe suna nan da yawa, suna zuwa suna kore bayin Allah masu imani daga wannan ibada ta bauta ta guduwa zuwa ga Allah. Sannan kuma shi ma shaiɗan a gefensa yana nan shi ma a zaune a madakata, dan dai sai ya hana mutum komawa zuwa ga Allah. Idan al'amari ya taso maka, sai shaiɗan ya riƙa jefo maka tunani da hanyoyi da za ka bi na kamun ƙafa da alfarma, ba tunanin komawa zuwa ga Allah azza wa jalla ba. Don haka shaiɗan yana nan shi ma a madakata, dan dai ka zo inda yake, shi ma ya raba ka da komawa zuwa ga Allah. Sannan kuma akwai rai mai yawan umurtan bawa da miyagun ababe, ita ma tana nan da nata aikin na ganin dai sai ta hana mutum samun sa'adan duniya da lahira.
Ya zamo baya komawa da neman mafaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ku bayin Allah, akwai ƙofofi masu yawa wanda su ma ƙofofi ne da suke buɗe don raba mutum da hanyar Allah, wanda kuma a bakin kowace ƙofa akwai wani shaiɗani wanda yake kiran mutane zuwa ga bin wannan hanya ɗin. Kenan yadda dare da wuni yake, yadda suke caccanjawa, suke sabbaba wa mutane sakacin komawa zuwa ga Allah, fitintunu na yau da gobe su ma suna hana mutane guduwa zuwa ga Allah, ababuwa daban-daban da suke iya tasowa suna nan su ma wanda suke kore mutum daga komawa zuwa ga Allah. Shedan shi ma yana nan yana dako, shi ma ya hana ka guduwa zuwa ga Allah. Mummunan zuciya tana nan ita ma tana umartan mutum da miyagun ababe don kada ya yi gudu ya koma zuwa ga Allah. To kuma ga waɗansu ƙofofi su ma suna nan da yawa. A bakin kowace ƙofa akwai wani shaidani da yana yake zaune, shi ma yana kiran mutane ne don dai ya hana su guduwa zuwa ga Allah jalla wa Allah. Don haka wannan matsaya matsaya ce mai girma sosai, wanda bawa mai imani yake da tsananin buƙatuwa zuwa ga ƙara gaskata imaninsa, sannan kuma ya kyautata gudunsa zuwa ga Allah mai rahama. Yana yin dai wannan ne, gudunsa zuwa ga Allah zai yi ne don neman Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa in ya tashi fita daga wannan rayuwa ta duniya, ya zamo ya fita daga cikinta, ya riga ya yi nasarar tserewa da nisa daga fushin Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamo ya dace da samun rabauta da yardan Allah jalla wa'ala. Ya ku bayin Allah, wannan sabanta guduwa zuwa ga Allah jalla wa'ala al'amari ne wanda yake samuwa da kyautatuwan imani, ya zama mutum yana sabanta imaninsa, kamar yadda manzon Allah sallama ya bayyana mana cewa lallai imani yana tsufa kamar yadda tufafin ɗayanku take tsufa. Don haka ya ce ku riƙa sabanta imaninku. Don haka samun kyakkyawan guduwa zuwa ga Allah yana samuwa ne da kyautata imanin bawa da kuma kyautata kyakkyawan sila, kenan alaƙa da Allah jalla wa'ala. Haka ya ku bayin Allah, ku yi lura da wannan matsayi mai girma, wannan matsayi na guduwa zuwa ga Allah jalla wa'ala. Ku lura da abin da ke cikin hadisi mai girma mai ban mamaki, hadisin da yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihima, hadisin sahabi Barra ibn Azib, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Yace qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata rana manzon Allah sallama ya ce da ni, in ji Barra ibn Azib, ya ce da ni, idan ka tafi wajen kwanciyarka, to abu na farko shine fatawadda wudu'aka lis-salah, kayi alwala irin alwalanka da kake yi idan za ka yi sallah. Idan ka yi wannan, sannan ka kwanta a tsagin jikinka na dama. Idan ka kwanta a tsagin jikinka na dama, manzo Allah ya ce da shi, to sai ka karanta wannan addu'a, ka ce Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ya Allah na sallama raina gare ka, wa wajjahtu wajhi ilaika, sannan na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilaik, na kuma fawwala al'amari na gaba ɗaya zuwa gare ka, wa alja'atu zahari ilaika, sannan kuma na karkatar da bayana zuwa gare ka, raghabatan wa rahabatan ilaik, na yi wannan ne don kwaɗayin abin da ke gare ka da kuma tsoron azabarka. La malja'a wala manja minka illa ilaika, babu wata mafaka kamar yadda babu wani wajen tserewa gare ka in ba gare ka ne bawa ya koma ba. Amantu bi kitabika allazi anzalta, na yi imani da littafinka da ka saukar, wa bi nabiyyika allazi arsalta, kuma na yi imani da annabinka wanda ka aiko shi. Manzo Allah ya ce da shi, ka sanya waɗannan kalmomi su zamo cikin ƙarshen kalmomin da za ka furta a lokacin kwanciyanka bacci. Idan har ka mutu a wannan dare, fa in mutta min lailatik, idan har ka mutu a wannan dare da ya zamo waɗannan su ne irin kalmominka na ƙarshe da za ka kwanta bacci a bisa wannan irin ladabi da aka karantar da kai, mutta wa anta alal fitra, to lalle ka mutu kana kan addinin Allah subhanahu wata'ala na musulunci.
Wannan hadisi mai girma da wannan zikiri mai albarka wanda manzon Allah sallama ya karantar, lalle a cikinsa, ya ku bayin Allah, idan aka yi lura za a fahimci yadda ake so bawa ya zamo wajen guduwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon sallama cikin gaɓoɓi na wannan hadisi ya ce wa shi Barra ibn Azib, cikin abin da zai faɗi shine ce la malja'a wala manja minka illa ilaik. Babu wata mafaka, babu wani hanyar da mutum zai tsere maka ya Allah, sai dai fa kawai ya dawo zuwa gare ka. Wannan saboda bawa ya sani ne, sani na yaƙini wanda yake maimaituwa a tare da shi a kowane lokaci na darensa, a yayin da yake komawa zuwa ga wajen kwanciyarsa, shimfiɗansa kenan kullum ya riƙa tunawa, yana fahimtar muhimmancin jaddada imaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya riƙa sanin cewa fa lalle ashe tabbas ay la mafarra laka min Allah illa ila Allah. Kai bawa baka da inda zaka gudu ka samu mafaka in ba zuwa ga Allah madaukakin sarki ka tafi ba. Lallai kowane abu da kake jin tsoronsa, a bisa ga ɗabi'a ta tsoro, abin da kake jin tsoronsa gudunsa kake yi. Duk wani abin tsoro nesa da shi ake yi, amma shi Allah jalla sha'anuhu, shi alaman tsoronsa shine ka koma zuwa gare shi. Duk wani abin tsoro gudunsa ake, amma shi Allah ta'ala alaman kana tsoronsa shine zama duk al'amarinka kana komawa ne ka tafi zuwa gare shi. Don haka iya girman tsoron Allah da bawa yake da shi, iya ƙarfi da tsananin komawan shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai shi ne wanda babu wani waje da bawa zai gudu ya tsira in dai ba ya koma ne zuwa gare shi ba subhanahu wa ta'ala. Da haka ya ku bayin Allah, mu zamo bayin Allah masu neman mafaka a wajen Allah Maɗaukakin sarki cikin dukkanin al'amuranmu, mu riƙa yin gaggawa muna guduwa muna samun mafaka a wajen Allah Maɗaukakin sarki, domin nan ne kaɗai bawa yake da mafakan da ba zai ji kunya ba, kuma mafakan da ba a ba da kunya, ba a tozarta wanda ya nemi mafaka a wannan waje. Amma duk inda ka nemi mafaka in ba wajen Allah ba, to wani lokaci kana iya samun rashin abin da kake buƙata. Wata rana za a barka a rana, wannan inuwan ba za ta iya tabbata maka ba. Amma inuwa ta Allah jalla wa ala ita ce tabbatacciya, wanda duk mutumin da ya samu mafaka a gare ta, to tabbas ya samu mafaka a inda zai samu aminci tabbatacce na duniya da lahira. Sannan ya ku bayin Allah, saƙonninmu guda biyu a bisa halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu mai albarka. Saƙo na farko shine jajanta wa junanmu da taya baƙin ciki wa junanmu na irin halin da muka zamo a ƙasar nan a matsayinmu na musulmi. Shine yadda muka zamo mu ne musulmi a ƙasar nan, muka fi kowa yawa, mu muke da majority, amma ko mun zamo mu ne ba mu da murya, mun zamo mu ne bola wajen da za mutum da zo ya cin mutunci, ya yi abin da ya ga dama kuma ya kwana lafiya. A cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, in ka ji an yi rashin mutunci da ta'addanci na renin hankali ma wata al'umma ba tare da an ɗauki matakin da ya dace ba, to akan musulmi ne. Irin abin da ya faru a satin nan a garin Mangu abin baƙin ciki ne a ce wannan abin ya faru ne a arewacin Najeriya kuma ga al'umman musulmi. A ce arna su kewaye mutane na awoyi masu yawa, ana yaɗawa a midiya da kafafen yaɗa labarai, amma a ɗauki waɗannan sa'o'in duka. Yau a ce ko da babu waɗansu jami'an tsaro da za su iya turo su kawo ɗauki, sai daga Legas za a turo su. Ya kai a ce sun iya isowa Mangu sun kawo al'umma ɗauki. Amma haka aka yi wa mutane rashin mutunci na ƙarshe, wanda kai ka ce a duniya ba su da kowa in ba iyakacin wannan garin ba. Duk wani kafa, duk wani mataki na gwamnati muna da musulmi a wajen. Bal ita kanta reshen ra'asul amri na gwamnatin ƙasan musulmi ne. Muna da su a jami'an tsaro, muna da su a zaɓaɓɓun 'yan siyasa, muna da su a ɓangarori daban-daban na gwamnati. Amma haka aka yi wa 'yan uwanmu rashin mutunci da walaƙanci da nuna cewa ba a ɗauki musulmi suna da wani muhimmanci a ƙasar nan ba. A ɗauki awoyi, gari kamar Mangu da girmanta da yawanta, a ɗauki awoyi masu yawa ana kashe mutane, ana ƙona gidajensu, ana ƙona masallatai, ana ƙona makaranti, Amma ba a iya ɗaukan wani mataki ba. Sannan ga wasu kuma daga uniform da kaya wanda ana aka ce jami'an tsaro ne da suka zo su kawo ɗauki, sai zama kuma su ake zargi ma suke jagorantan wanda ba musulmi ba, suna bibiyan gidaje da masallatai da makaranti ana ƙonawa na musulmi. Irin waɗannan abubuwa ana yin su a ƙasar nan, ana maimaita su, ana sake maimaita su. Me amfanin ƴan uwanmu musulmi da suke cikin gwamnati? Wani tsiya sanatocinmu suke aika mana? Wani tsiya reps ɗinmu suke mana? Gwamnoninmu me amfaninsu? Jami'an tsaron da muke da su me amfaninsu? In dai za a riƙa yi wa musulmi irin wannan rashin mutunci. Kwanan nan fa ba mu gama faɗaɗin abin da aka yi nan nan a Kaduna. Jirgin yaƙi ya zo sau biyu yana jefa bom, wai a ce kuskure ne. Saboda an ɗauke mu mahaukata, ba mu san abin da muke yi ba. Duk waɗannan abubuwa ana yi, ba abin da yake faruwa, ba wani matakin da ake ɗauka na hukunci akan mutane. To wannan abin baƙin ciki ne, abin baƙin ciki ne a kalle ka kana musulmi, kana shugabanci, ka kai matakin gwamna ko sanata ko minista ko shugaban ƙasa, ko a ɓangaren harkan tsaro ka kai janar ko kaza ko kaza, ana yi al'ummanka wannan, amma ba a taɓa ce ga ranar da aka hukunta wanda suke wannan abun ba. Abin baƙin ciki ne har ma ka riƙa fito kana, amma mutum zai iya cin mutuncin ɗan uwansa akan abin da bai taka kara karya bai nuna maka shi yana da fawa, ya walakanta ka, ya ci maka mutunci, amma ba zai iya bin kadin addininsa da ƴan uwansa da ake musguna musu, ake musu cin mutunci ba. Da haka wannan abin baƙin ciki ne da takaici. Wajibi ne mu zamo musulmi na gaske har a zuci ba a baki ba. Musulmin kirki shine wanda a ko'ina yake wakiltan addinin musulunci, amma ba musulmin kirki ba ne wanda yake wakiltan kansa a wuraren da yake. Ba za ka fito ana mitin, ai ana mitin duk sati na executive na ƙasa, kana minista, da kai ake ministan, ba za ka fito ko ba ofis ɗinka ba ne, bai shafi ɓangaren ka ba, kai ba ɓangaren tsaro kake ba, kai ba musulmi ba ne, ba musulmi kake wakilta ba, ba za ku fito ku faɗa wa gwamnatin tarayya abin da ake yi wa al'umman ku ya isa haka ba? Kana jami'in tsaro, soja ko police ko wani abu, kuna mitin da shugaban ƙasa, ba za ku faɗa masa abin da yake faruwa ya ishe ku haka ba? Kawai tun da kike nan ku kuna samun abin da kuke buƙata, ba za ku wakilci ƴan uwanku ba? Wannan abin baƙin ciki ne da takaici, kuma ƙasƙancin ya kai makura. Wallahi ko a ƙasan ƙarna ake yawa musulmin abin da ake wa musulmin Najeriya ya isa. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo, waɗanda aka kashe a wannan ta'addanci da aka yi, Allah ta'ala ya gafarta musu, ya karɓe su cikin matsayin shahidai. Wanda aka raunata, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda aka yi wa asaran dukiya, Allah ta'ala ya musu da alkhairi. Allah ta'ala ya cire mana wannan mummunan kaskanci da rauni da yake cikin zukatanmu. Sannan abu na biyu shine hali da ake ciki na tsanani, wanda shi ma yana da abun tsoro da barazana, yadda kaya yake tashi, tashi mai tsanani na ban tsoro. Rayuwa ta yi tsada, kuma wallahi wannan tsadar rayuwan akwai dama da Allah ya bayar wa ɓangarori guda biyu wanda suna da daman da za su iya rage wa mutane tsananin da ake ciki. Masu kuɗinmu, masu dukiyanmu suna da yadda za su yi su kawo sauƙi wa mutane a wannan tsananin da ake ciki. Amma abin takaici da baƙin ciki shine damuwansu shine gasan ya zamo ni na fuwa ne, ni ne na kai mataki kaza, ni ne na kai mataki kaza. Ba sa ganin abin da suka tara, suna hangen matsayin wane ne ya da'i su kamo shi su wuce shi. Abin da yake damun su kenan. Amma masu kuɗinmu musulmi, wallahi da yawa suna da kuɗaɗen da su ma in ka tambaye su me da su yi da kuɗin nan ba su sani ba. Su ba su cire sun taimaka ba, kuma zakkan ma ba sa yi, sai ‘yan kaɗan da Allah ta'ala ya cire su. Akwai fa mutum ɗaya a ƙasar nan, tun shekaru da suka wuce, shekara wajen 6 ko 7, kuɗinsa ya kai taɓa kaiwa wani mataki a wani banki guda ɗaya, wanda MD na bankin sai da ya kira shi, branch manager, ya ce masa, "Ka yi mo mai akawun kaza magana, kuɗinsa da yake cikin akawun ɗin nan ya yi yawa, ya rage shi, in ba ka ba zai iya samun matsala da gwamnati." A fa akawun ɗaya ne wannan.
Da ya tashi ragewa, abin da ya rage a cikin akawun ɗin ya ba mu wani aro, ba zai iya taimako da shi ba, sai ya ɗauki wani, ya nemi wani mai ƙarfi, sai ya ba shi aro 40 billion. 40 billion. Miliyan 40,000. Yanzu tsakani da Allah, yanzu wannan kuɗin kawai an cire musu zakka, mutum nawa kake tsammani za su fita daga cikin halin wahala? Miliyan 1000 fa shine zakkansu. Miliyan 1000 shine zakkan iya ɗan wannan, wanda wannan ɗan wani kuɗi ne ya rage daga cikin akawun ɗin da yake da su, banda kadarori kuma. To shi fa bayi daga cikin wanda ake lissafa su manyan masu kuɗi a ƙasar nan, kuma ɗan arewacin Najeriya ne, musulmi ne, ire-irensa suna nan burjik banda wanda suke samansu, amma suna nan suna ƙara saye kayan, suna ƙara jibgewa don ya ƙara tsada su ƙuntata wa talaka. Gwamnati ita ma tana da daman da za ta rage wa mutane wannan tsananin wahalar da ake ciki. Ya kamata a ce daga fitan damuna an gama shirya duk yadda za a yi a tallafa wa manoma su yi noman rani. Amma in aka ce a tallafa, he waje ya ƙure, sannan lokacin ne za a cewa an shirya abin, sannan kuma su ya su in suka tsara su kwashe. Shi ministan da aka tsara abin ƙarƙashin ministirinsa ya ɗebi kasansa, sanatocin da suke ƙarƙashin suke jagorantar kwamitin su kwashe nasu, ‘yan majalisun tarayya su kwashe nasu, daraktocin ma'aikatan su kwasa. In ya sauko ya zo jiha, shi ma gwamna da shi da jama'ansa da suke da alaƙa da wannan ministirin su wawushe. Sannan wanda aka turo ƙasa ma suke tare da ku su ma su sake wawushewa, sai ya zama talakan bai san ma me aka yi ba. Haka fa muke rayuwa a ƙasan. Da yawan mu ba ma ƙaunan junanmu kuma ba ma san ƙasan. Ya zama kamar kai ka ce kowa jira yake yi daman ta zo ta hannun shi ya rama, sai ‘yan kaɗan da Allah ya tsare. To wallahi muna kira ga duk wanda yake da daman da zai iya sauƙaƙa wa ɗan uwansa, wallahi ya sauƙaƙa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da nassin hadisi yake cewa duk mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi kasansa na sauƙaƙawa na rangwame, to Allah Maɗaukakin sarki fa ya bashi kasansa ne na alkhairi. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta masa kasansa na sauƙi da rangwame, to Allah ya haramta masa kaso ne na alkhairi. Kai hatta gida, Manzon sallama ya ce idan Allah yana nufin mutanen gida da alkhairi, sai ya sanya musu rangwame da sauƙaƙawa a gida. Amma in Allah bai nufin alkhairi da gida, sai ya sanya musu tsanani a cikin gida, ya zama mu'amalansu a gidan tsanani ne. To muna jin tsoro shugabanninmu da wakilanmu da masu kuɗinmu kada su zamo jagororin da za su gayyato mana fushin Allah, domin Allah ta'ala yana kishin talakawa da masu rauninsa, yana kishinsu. Wallahi idan masu ƙarfi da masu dama suka ci gaba da gallazawa, wallahi Allah zai turo bala'i, bala'in da talaka in ya mutu a ciki zai mutu yana mai haƙuri ya tsira a wajen Allah. Mawadaci ko shugaba shi kuma zai mutu a ciki ne ya tafi wajen Allah, Allah yana fushi da shi. Duk mutanen da suka cire rangwame da sauƙi a cikinsu, wallahi sai Allah ya turo musu da masifa. Domin Allah yana tausayin masu rauni kuma yana kishinsu. Idan ba za ku tausaya musu ba, ba za ku yi kishinsu ba, to Allah ta'ala zai kawo musu ƙarshen wahala. Ai in aka mutu dai wahala ta ƙare. Sai Allah ya turo jaraba wanda masu imani da suke cikin wahala su tafi, Allah ya karɓe su, yana zare musu rai ko shi kenan sun tafi cikin hutu. Masu kuɗin kuma su mutu a cikin bala'in, su je su tarar da tashin hankalin da ya fi wanda suke cikinsa a duniya. Amma dai fatanmu shine Allah ta'ala ya dawo da hankalin shugabanninmu da jami'an tsaronmu da mawadatanmu su fahimci muhimmancin zaman lafiya da adalci da gujewa zalunci, su fahimci muhimmancin tausayi da jin ƙai da taimakon masu rauni, domin Allah ya ci gaba da sauko mana albarkokinsa a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان يا حي يا قيوم. وانصر يا ربنا جنودنا المرابطين على حدود البلاد، وجزهم عنا خير الجزاء يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق ولاة أمورنا لما تحب وترضاه من سديد الأقوال وصالح الأعمال. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وذرياتهم وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.